Karatu na 43, Magajin Wilbafos Sabon Salo. Suka ci gaba da tattaunawa a tsawon 'yan mintuna kafin dai Ahmad ya yanke shawara abin da zai yi. Babu makawa kawai zai yi amfani da wannan magani ne ya gwada. Kuma ba ma kaɗai a ragowar abinciccikan ba. Zai ma gwada shi har a wani ɓangare na waɗancan ganyayyaki na magani da ya mallaka. A rashin tayi akan ba araha. Duk da yake cewa sistem ɗin bai bambance masa wane irin ƙwari da wane iri ba. Kawai dai ya ce maganin ƙwari. Saboda haka akwai yiwuwar ba lallai maganin ya yi aiki a kan dukkanin kowane ƙwaro ba. To amma kuma Ahmad yana ji a jikinsa babu wani magani ƙwaya ɗaya tak wanda sistem ɗin ya bashi wanda bai shallake tunanin mutane ba. Ba ma abin mamaki ba ne ba don an wayi gari wannan magani ya yi aiki a kan kowane ƙwaro. Kuma ma ba abin mamaki ba ne ba don an wayi gari wannan magani yana aiki hatta a kan ƙwarin da suke damun waɗannan ganyayyaki na magani. Ahmad ya koma cikin ɗaki ya sa aka kawo masa ruwa a cikin drum kamar dai yadda ya saba. Bayan kowa ya fita, Nusi tana waje tana gadi. Ya ɗauko ɗaya daga cikin maganinnikan da suke cikin jakar tsafinsa a jere ya kuma jefa shi cikin wannan ruwa. Ba jimawa ruwan ya fara kumfa yana kewayawa yana zagaye maganin a hankali a hankali maganin ya narke gabaki ɗaya. Ruwan ya ɗan yi duhu haka kamar ruwan madara. Duk da yake cewa duk da ya yi duhu, idan ka ƙura ido sosai za ka iya hango ƙasansa. Ahmad ya ɗauko botikin a hannu ɗaya ya kuma fito da shi. Su Alhaji Saminu da alƙali suna nesa suna hango shi suka taho da gudu. Za su karɓi wannan drum da yake hannunsa, sai dai kafin ma su ƙaraso tuni Nusi ta karɓi drum ɗin. Ƙwari da yanayin harka irin ta noma ba abu ba ne ba wanda Ahmad zai ga sakamakon a lokaci ɗaya. Dole abu ne wanda za a fara zuba shi a kuma jira a gani, yana buƙatar dai lokaci. Dukkanin wani ƙwaro da ku yake ba ku matsala, daga yanzu ku daina amfani da kowane magani sai wannan ruwa. Ku yayyafa shi a cikin dukkanin shukoki. Kada ku doshi wannan ruwan da cikin ganyayyakin can na magani. Akwai waɗanda zan ware su ma na gwaji a kansu. Amma dai waɗannan na abinci ku zuba shi a ko'ina. Ina son na ji sakamako cikakke da dukkanin abubuwan da suka faru da shukokin cikin sati 2 masu zuwa. Alhaji Saminu ya ɗan yi jim ya ƙura wannan ruwa da ke cikin drum ɗin ido kafin dai ya ɗago kai ya kalli alƙali ya kuma ƙara ɗaga kai ya kalli Ahmad. Babban abin da yake kai komo a cikin ransa shi ne, anya kuwa, anya ya kamata a yi wannan abu? Harka ta ƙwari da harka ta abinci abu ne wanda yake da matuƙar hatsari. Za ka iya cewa a kan siraɗi ake tafiya. Ko yaya aka samu matsala a cikin maganin ƙwarin, to fa akwai matuƙar yiwuwar maimakon ka kashe ƙwari ka kashe abincinka. Idan kuwa haka ta faru ba ƙaramar asara za a tafka ba. A halin yanzu kusan wannan ita ce kaɗai babbar gona da take cikin garin. Ragowar gonakin suna wajen gari kuma babu wacce ta kai rabin girman wannan ba. Daɗin daɗawa da dama daga ciki saboda wannan hari da arnan daji suka kawo da dama masu noma su sun daɗe ba su je ba, wasu ma kuma arnan dajin sun tattake su a kan hanya. Saboda haka amfanin da za a samu a ciki ba zai zama mai yawa ba. Idan aka yi asarar wannan gonar, hakan ba ƙaramin illa zai yi wa wannan gari ba. Shin anya kuwa ya kamata su ɗauki wannan hatsari? Ai ranka ya daɗe, tuni na biya kusan rabin kuɗin maganinnika ƙwari, kuma wasu ma duk an kawo su. Yanzu ɗan abin da ya rage zan biya ba shi da yawa. Ranka ya daɗe, ba za mu bari sai wata shukar ba mu gwada.
Ahmad ya harare shi ba tare da ya ce komai ba, ya taka ya fice daga cikin gonar. Baya buƙatar ya ci gaba da yin magana akan wannan abu. Yana ji a kansa cewa tabbas ko da a ce wannan magani na ƙwari ba zai kashe dukkan ƙwarin da suke cikin wajen ba, to amma dai ba zai cutar da wannan gona ba. Ba don komai ba kuwa, saboda idan akwai abu ƙwaya ɗaya tak da ya yarda da shi daga wannan maganinnika da system yake samowa shi ne kowane magani akwai aikin da yake yi. Ba za ka sha maganin ƙwari ko maganin kuzari ka ce kana neman ƙarin izza ba, duk kuwa ƙarfinsa. Saboda haka Ahmad ya san cewa wannan magani kaɗai akan ƙwari zai yi aiki, ko da kuwa a ce bai kashe kowane ƙwaro ba, amma dai ba zai cutar da wannan amfani na gona ba. Saboda haka ko ɗar baya yi, inda ma yake ɗan ɗar shi ne waɗancan ganyayyaki na magani, tunda yake su suna da bambanci daga yanayin bayanin da ya fuskanta, ba ma kowane ƙwaro ba ne yake tunkararsu. Kuma maganin ƙwarin idan an sa wancan wanda kamfanin maganin ƙwarin yake yi yana iya cutar da su. Ganin Ahmad bai kula shi ba, Alhaji Saminu ya ji zuciyarsa ta fara bugawa. Da sauri ya tunkari bayan Ahmad ya zube ya kuma nemi yafiya. Alƙali ya kaɗa masa hannu alamun ya koma ya yi abin da aka aikata, a yayin da alƙalin da Nusi suka bi bayan Ahmad suka fice daga cikin wannan gona. Ahmad zai jira sakamako zuwa nan da sati 2 domin dai ya ga abin da zai faru. Ba jimawa suka koma fada suka zauna, aka kuma ci gaba da tattauna al'amuran mulki. Tuni Ahmad ya riga ya sa an tattaro masa wasu dukkanin sauran manoman da suke cikin garin. Wasu wanda suke ciki, wasu wanda suke kewayen garin, amma dai dukkanin gonakinsu suna cikin filayen da suke ƙarƙashin ikon wannan gari. A lokacin da ya ƙaraso fadar, zuwa ya tarar sama da mutum 500 suna jira sun jeru a farfajiyar inda yake ganin mutane. Bai sa wani ya wakilce shi ba, da kansa ya shiga ya kuma zauna a kujerarsa ta alfarma, a yayin da dukkanin waɗannan manoma suka tashi tsaye suka yi gaisuwa. Ahmad ya gyaɗa musu kai suka zauna. Dalilin da ya sa na kira ku a yau shi ne ina so na muku albishir kuma na ja muku kunne. Muna sane da dukkaninku waɗanda suka gudu suka bar gonakinsu a yayin da wancan yaƙi ya tunkaro mu. Wasu ma daga cikinku labari ya zo mana cewa barazana aka yi musu daga ƙungiyar Kingsley da ma sauran mutane domin dai su bar gonakin nasu su gudu. A yanzu mun yi nasara, dukkanin wasu ƙarairayi da aka gaya muku ba su faru ba. Mu ne da nasara, gari namu ne. Saboda haka wannan shi ne zai zama kashedinku na ƙarshe. Nan gaba dukkanin wanda ya ƙara tafiya ya gudu ya bar gonarsa a irin wannan yanayi, to kada ma ya ƙara tunanin zai dawo cikin wannan gari ya ci gaba da noma. Da shi da dukkanin wani wanda yake tare da shi ya riga ya bar wannan garin kenan. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sama da rabin manoman suka fara sunkuyi da kai, wasu suna shafa ƙeya, wasu kuma suna dai murmushi irin wanda yake kana gani ka san na kunya ne. A zahiri Ahmad ya ce mafi yawa daga cikinsu, to amma kuma kusan rahoton da ya zo masa shi ne sama da kaso 90, wato wanda mutanen da ba su tafi ba ba su da yawa, kuma yawancinsu ƙananun gonaki ne da su. Ahmad yana ji a ransa su kansu ɗin dan ba a tuntuɓe su ba ne saboda an raina abin da suke shukawa. Da an tuntuɓe su, da akwai yiwuwar dukkaninsu ma za su tafi su bar gonakin nasu su gudu su bar garin. Kai ba ma wannan ba, Ahmad ma ya samu labari cewa wasu ma daga cikinsu har kuɗi sun karɓa a matsayin na rage raɗaɗi, wasu ma sun karɓi kuɗin gonakinsu sun kuma gudu sun bar garin. A daidai wannan lokaci Ahmad yana ji a ransa kamar ma dukkaninsu ya kore su ya ƙwace gonakin. To amma inda matsalar take, ba shi da wasu manoma a ƙasa. Kuma harka ta noma dole tana buƙatar mutum ya ƙware, ka ba shi aƙalla shekara 1 zuwa 2 ko 3 ma Kafin dai ya gane yadda zai sarrafa gonar da kuma ƙasar da aka ba shi. Ahmad ba shi da wannan lokaci a yanzu, dole yana buƙatar waɗannan mutane, amma yana buƙatar ya ja musu kunne. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, dukkanin wanda a cikinku ya ƙara kauce layi, kada ya ce ba mu gaya masa ba. Albishir ɗin da zan muku shi ne, daga yau kada wanda a cikinku ya ƙara zuwa ya sai maganin ƙwari daga kamfanin ƙwari da yake garin nan. Ahmad ya ɗan yi shiru ya kalle su ɗaya bayan ɗaya yana nazarin fuskokinsu. Da dama daga ciki sun ɗan yi jim suna jira Ahmad ya ƙarasa, idan dai iyakacin bayani kenan, to ai shi ma wannan ba albishir ba ne, kashedi ne da kuma hukunci. Domin dai sun riga sun san cewa in dai ba su sai maganin ƙwarin ba, to daidai yake da ma ba su yi noman ba. Tunda yake dai wahalar banza za su yi, abin da za su girba ba zai zama mai yawa ba. Za mu dinga ba ku maganin ƙwari daga nan fada, in ji Ahmad. Da dama daga cikinsu suka saki numfashi tare da yin ajiyar zuciya. To amma kuma yaushe fadar garin ta buɗe kamfanin magani? Anya kuwa? Ahmad ba shi da lokacin ya tsaya musu bayani. Ya miƙe ya fice daga cikin fadar inda ya bar alƙali. Tuni sun riga sun gama magana da shi da alƙali cewa dukkanin waɗannan mutane sai an ƙare musu wata sabuwar rijista. Sai an lissafa dukkanin abin da suka mallaka da dukiyoyinsu da suke cikin wannan gari. Ta yadda a nan gaba za a tabbatar da dukkanin wani abubuwa da suke aikatawa da kuma mutanen da suke mu'amala da su. Saboda haka bayan Ahmad ya fita, alƙali ne ya zauna da wasu daga cikin rundunar Ahmad. Suka fara bibiyar waɗannan mutane su nemi musu tambayoyi na ƙurilla. Ahmad ya koma ɗakinsa ya zauna. Halin yanzu ya gama da matsalar harkar noma. Abu na gaba da zai tunkara shi ne maƙwabtan garuruwansa. Ya riga ya san komai da dukkanin abin da ya faru a lokacin da waccan runduna ta arnan daji suka tunkaro su. Labaran da suke zuwa shi ne kusan dukkanin waɗannan garuruwa sun riga sun bijire musu sun kuma yaudare su. Saboda haka a halin yanzu Ahmad ya riga ya gama yanke shawara zai kawar da waɗannan garuruwa dukkaninsu da gidajen sarautarsu. Zai kawar da su ya share su, dolensu kuma su dawo kawai ƙarƙashin garin Ab. Dolen su dawo ƙarƙashin wannan gari. Babu wani gari wanda zai ci gaba da zama da ‘'yancin kansa. Saboda haka ya ɗauko takarda ya fara rubutu. Ba jimawa ya kammala rubuta abubuwan da zai rubuta. Ya kalmashe takardar, ya kira mai gadinsa ya ba shi. Ya ce a kai wa babban kwamandansa Sulaini domin dai kai wannan takarda dukkanin garuruwan da suke kewayensu. Ahmad ya miƙe, tabbas ya san cewa wani yaƙin yana nan gabatowa. Domin kuwa waɗannan garuruwa ba fa za su miƙa kujerar mulkinsu haka kawai ba. Idan hasashensa gaskiya ne, to tuni ma sun riga sun fara haɗa kai da juna. Tunda yake dai sun san cewa babu yadda za a iya rabu da su su ƙara maimaita masa abin da suka yi. Sai dai wannan bai damu Ahmad ba, ya san cewa tabbas waɗannan garuruwa zai kawar da su, zai kuma tabbatar da cewa ya ƙara wa ƙarfin garinsa faɗi, girman gonaki da dukkanin wasu ma'adanai da waɗannan garuruwa suka mallaka za su dawo ƙarƙashinsa. Sannan a hankali zai sa ɗan ba na gina daularsa. Idan gari ɗaya ba zai isa ba, zai mai da shi gari biyu. Idan biyu ba za su isa ba, zai mai da su biyar ko 10. Idan muka leƙa ɗaya daga cikin garuruwan da suke kewaye da wannan gari da Ahmad yake mulki, za mu ga cewa Sarki Comfort ne yake zaune tare da ‘yan majalisarsa guda uku. A daidai wannan lokaci dukkaninsu fuskokinsu za ka iya cewa babu alamun farin ciki ko kaɗan a kai. ‘Yan aiken da suka tura domin dai su je garin Tiriba su tattauna da Sarki Ahmad Yariman gidan Wilberforce, wanda 'yan aike ba su ma samu nasarar shiga garin ba, ballantana ma su ga Sarki Ahmad. Saboda haka da 'yan aiken sun dawo hannu rabbana. Hatta garin ma ba su samu sun shiga ba, ballantana ma su ɗan yi bincike na leƙen asiri da aka sa su. Saboda haka za ka iya cewa a wannan hali yadda suka tafi haka suka dawo, babu wani amfani da suka samu. Sarki Comfort da 'yan majalisarsa sun riga sun san hakan me yake nufi. Shi ya sa dukkanin wanda ka kalli fuskarsa a cikinsu ka san cewa ko kaɗan babu alamu na annashuwa ko kuma wani farin ciki a kai. Sarki Comfort ya dunƙule hannu ya daki tebur. Wannan yaron bai san abin da zai masa kyau ba. Kawai yana gani saboda ya yi nasara a kan wasu arnan daji zai iya fuskantar mu, har ma mu tura masa 'yan aike ya juyo da su ya ma hana su shiga garin. Sarkin ya miƙe ya fara kai komowa a cikin ɗakin taron kafin dai daga ƙarshe ya dawo ya zauna. Ku rubuta takarda zuwa haɗakar dukkanin wannan garuruwa. Ku gaya musu Sarki Comfort ya amince da dukkanin wani tsari da za a yi na ruguza garin Tiriba. Muna buƙatar mu ja masa kunne, idan muka bar shi ya ci gaba da yin ƙarfi, to fa tabbas daga ƙarshe kanmu zai dawo ya nemi ya zo ya ruguza mu. Kuma dole sai mun yi da gaske, domin kuwa ba sauran gama garin maƙiya ba ne shi, yana da jinin Wilberforce. Saboda haka idan ma abin ya ci tura akwai yiwuwar su kawo masa agaji. Muna buƙatar mu shiga da dukkan ƙarfinmu mu yi musu duka ɗaya, lokaci ɗaya mu share garin. Dattijon da yake cikin majalisa ya gyaɗa kai tare da ɗan yin ƙaramin ajiyar zuciya. Ranka ya daɗe, ina ganin ko kaɗan ba za mu samu matsala da gidan Wilberforce ba. Labarin da nake ji shi ne wannan rigima ce tsakanin manyan 'ya'yan sarkin da shi Ikenga da shi Ahmad. Saboda haka tabbas 'yan majalisar Wilberforce ɗin su kansu kansu a rabe yake, kuma mafiya ma yawansu suna goyon bayan Yarima Ikenga ne tunda yake dai shi ne Yarima mai jiran gado. Tabbas Sarki Arion ba zai saka baki ba, haka na sauran 'yan majalisar da sauran rundunoninsu. Kuma ma abin mafi muhimmanci shi ne rundunar King's Legion suna tare da mu. Dukkanin yadda za a kai a komo ba za su taɓa bari garin Tiriba ya ci gaba ba. Sarki Comfort ya gyaɗa kai a hankali, to amma dai duk da haka akwai wani alamu na damuwa a cikin idanunsa. Za ka iya cewa tabbas dukkanin maganganun nan da 'yan majalisar tasa suke faɗa ya riga ya yarda da su, ya san su. To amma kuma ba a nan gizon yake saƙa ba. Inda gizon yake saƙa shi ne a halin yanzu wataƙila King's Legion su nuna musu cewa tare suke. To amma da wata matsala za ta taso, labari ya je gaban babban sarki Arion ko kuma gaban majalisarsa, Sarki Comfort yana da tabbacin cewa rundunar King's Legion ba za su taɓa fitowa baki da baki su ce su ne suka sa ba. Za su janye ne su bar su a ciki. Saboda haka dai Sarki Comfort yana ganin bai kamata su tattare hankalinsu su ba wa wannan ƙungiya ta King's Legion yadda ba. Babban abin da ma ya ƙara jan hankalinsa shi ne ba su san matsayin mutumin da ake turo musu daga King's Legion ba. Amma dai Sarki Comfort yana ji a jikinsa cewa tabbas ba wani babban mutum ba ne a cikin ƙungiyar. Akwai ma matuƙar yiwuwar duk abin da zai je ya zo idan al'amarin ya rikice, su kansu ƙungiyar ma su ce wannan mutumin ma ba su san shi ba. Abu guda ɗaya da yake ɗan kwantarwa da sarki hankali shi ne yana da tabbas cewa Yarima Ikenga so yake yi ya kashe ƙaninsa Yarima Ahmad. Saboda dai daga bayanan da yake samu shi ne tun ma kafin a turo Yarima Ahmad garin nan na Tiriba, Yarima Ikengan ya ja masa kunne, ya kuma gaya masa garin da ya kamata ya zaɓa. A yayin da shi kuma Yarima Ahmad ɗin ya ƙi amincewa, ya ce tabbas wannan gari yake so. Saboda dai ragowar garuruwan da Yarima Ikengan ya ba shi ya zaɓa garuruwa ne ƙananu waɗanda tabbas ba za a taɓa iya gina su su zama daula ba saɓanin wannan garin. Wasu garuruwan kuma sun yi kusa da yawa da daular ta Wilberforce.
Saboda haka babu yadda za a yi babban sarki ya bayar da wannan garin ya ce a gina daula, domin dai zai zama dauloli biyu suna gogayya da juna. Yarima Ahmad ya dage ya ce sai wannan gari, kuma tun ma kafin ya fito daga fadar, labaran da suke kewayawa shi ne Yarima Ikenga ya so ya kashe shi ta hanyar saka masa guba a abinci, to amma dai a ƙarshe Ahmad bai ci abincin ba. Saboda haka idan dai har Yarima Ikengan da gaske yake, to tabbas za su samu taimako, kuma a ƙarshe koma me zai faru, in dai sun yi abin da ya kamata, Yarima Ikengan zai tsaya musu. Ya ja dogon numfashi ya yanke shawara. Mu haɗu a karatu na gaba.